Jiya na yi wata magana da nake magana akan Amnesty da suka nuna ba su yadda ba. Na ce me haɗa su arna, me haɗa su da shi in ba dai abin da muke zargi na kwangila ba akwai ta. A cikin bayani na sai ne wata magana, sai nake cewa ba za mu ƙara yadda wani abu wani wanda arniya take ɗaure ma gindi ya zo ya ci gaba da cin garan shi babu babbaka ba, sai mun ci gaba da wato ainihin fiddo da abubuwan da yake muna nuna ba daidai ba ne ba, wani wanda arniya ke ɗaure ma gindi. Na faɗi wannan magana. To ku kalla, yau da safen nan, a yanzu ina ga ba a wuce awa 1 ba, na ga ya ɗora wa yanzu ya ɗora matar shugaban ƙasa, wannan fasto, matar shugaban ƙasar Najeriya, ya ce wai 'yan Izala sun ce jininta ya halatta. To mai hankali kawai zai gane me nike nufi a wacce magana tawa. Sannan shi kuma ɗan duniyar me yake nufi yanzu da fara sa hoton matar shugaban ƙasa? Jiya ne magana na ce ba za mu yadda mutumin da wata arniya take. Jiya gwamnatin jihar Katsina ta da takarda cewa Masukatul Kazzabi, shugaban Kala Kato, dole ya zo ya zauna gaban malamai ya kare aƙidar shi. Korafi da muke ta yi, to gwamnati yanzu ta ansa cewa dole a tirsasa shi ya zauna, a zauna da shi ya kare alƙibla, abin ya kare wato ani kai da shi. Amma abin da zai wa mamaki, har ƙungiyar Amnesty wai ta hito ta ce bata yadda ba. Me ya haɗa Amnesty da mas'ala ta addini? Kenan maganganun da muke faɗa ga yanan suna ta fitowa. Da yawa Kiristoci sun nuna ba su yadda ai hakan ba. Yan ɗariƙu ma sun haɗu sun ce ba su yadda ai haka ba, su wai ba da su za a yi ba. To kada Allah, to dama ina aka taɓa yin wani abu su suka taɓa ko wani abu? Ai dama ba abin da za su yi, tunda su ba addini ne da musu ba, su kawai yan hubbul ganima ne kawai, me za a samu kawai. So mu kadai idan aka ban mu wannan mutumin, sai mun nuna mu duniya cewa wato ani da izinin Allah sai mun nuna mu duniya cewa abin da yake ba addini ba ne ba. Amma abin da ke faruwa ya ku bayan Allah shine, yanzu gashi dai gwamnati ta ce za yi, in ba wasa ba matsin lamba da ita gwamnatin za ta samu shine abin tashin hankalin. Akwai wani abu da in mutane da za su lura za su ga maganar bari yayi kama da mutum. Jiya na yi wata magana da nake magana akan Amnesty da suka nuna ba su yadda ba. Na ce me haɗa su arna, me haɗa su da shi in ba dai abin da muke zargi na kwangila ba akwai ta. A cikin bayani na sai ne wata magana, sai nake cewa ba za mu ƙara yadda wani abu wani wanda arniya take ɗaure ma gindi ya zo ya ci gaba da cin garan shi babu babbaka ba, sai mun ci gaba da wato ainihin fiddo da abubuwan da yake muna nuna ba daidai ba ne ba, wani wanda arniya ke ɗaure ma gindi. Na faɗi wannan magana. To ku kalla, yau da safen nan, a yanzu ina ga ba a wuce awa 1 ba, na ga ya ɗora wa yanzu ya ɗora matar shugaban ƙasa, wannan fasto, matar shugaban ƙasar Najeriya, ya ce wai 'yan Izala sun ce jininta ya halatta. To mai hankali kawai zai gane me nike nufi a wacce magana tawa. Sannan shi kuma ɗan duniyar me yake nufi yanzu da fara sa hoton matar shugaban ƙasa? Jiya ne magana na ce ba za mu yadda mutumin da wata arniya take ɗaure ma gindi ba, take funding nashi, take wato ainihin sponsoring nashi, take tamwil nashi da kuɗi take bashi ba, ya zo ya ci gaba da abin da yake don rusa addini ba. Sai mun yaƙi wannan wato ainihin abin da yake, mun yi raddi a kai wannan wato ainihin muguwar aƙida tashi. Jiya na faɗi wannan magana, jiya ne rubutun da yamma. Amma dai kaga yanzu ga ya hito ya sa hoton matar shugaban ƙasa yana cewa 'yan Izala sun ce kaza. To akwai buƙatar masu hankali su duba su ga, su fassara magana ta, su kuma fassara wannan bidiyon da yau ya ɗora abin a fejin shi, la'alla kila za a iya fahimtar wani abu. Wato ku saurara ku ji. Mutane da yawa suna kallon matsalar wannan mutumin Masukatul Kazzabi, suna kallanta a matsayin karama. Wallahi babba ce. Gwamnatin jihar Katsina kaɗai ba za ta iya da ita ba. Saboda haka abu ne wanda in dai duk wani ahli sunna wanda da gaske addini ne da shi yana buƙatar sai ya taya da addu'a. Saboda yanzu wannan abu ana yi dan lokaci kaɗan Amnesty ta hito ta yi magana. To akwai saura ma nan gaba tukunna, akwai saura nan gaba. Dan yanzu ai an dingi kenan, in ba sa ba sai sun hana wannan an yi wannan zaman, saboda aiki ne yake mu wasu, aiki ne yake mu wasu. Kai wallahi akwai wanda ya zo ofis ɗina, har ofis ɗina ya ban wani labari, za ku yi mamaki. Yana magana akan abin nan kaza kaza, ana abin nan an sa kwangila kaza kaza. Ya ce malam, kwangila da ake ba su wane daga Oman akan su rusa addini, ta wane, ta asusun wane.
Bankin shi ake turo kuɗin, shi kuma sai ya rarraba musu. Ya aka ya gano wannan? Har shi mun sani. To al'umma da ya su ga kawai mutum yana zuwa abin duk abin mutum kullun yana zaune, ba inda yake, bai da wani kamfani, bai da wata sana'a da yake, amma su gashi irin convoy da ake mai na motoci, matsiyatan motoci, ko gwamna ne iya abin da zai kenan. Sai ka rasa ya ake yi. Kuɗi ne ake turo ma mutum daga ƙasar waje, daga Oman ake turo kuɗi, Libya su ma su yi nasu. A nan kuma cikin gida wasu arna su ɗauki nauyin shi akan ya zai rusa addini. Yan ɗariƙu da yake addinin ba shine damuwa ko ba, kawai duniya ce damuwa yan ɗariƙu, ko kunya ba su ji su zo suna goya ma mutumin da ya bayyana annabi ne yake cewa babu shi, ya bayyana ƙaryata annabi yake yi. To ga nan wai suna magana wai su ma suna da wasu sharɗa kafin shiga muƙabala dan Izala. A'a, ai wannan ba magana muƙabala bace ba, cewa muka yi a tutse dole ka zo ka ba mu amsa. In ka ce wani abu za ka yi da ba mu, ai ka ce musulunci kake, shi musulunci yana da ka'idoji. Inda za ka ce ba musulunci kake ba, masu katul kazabi ba abin da ya dame ni da kai, je kai wani abin naka daban. Amma ka zo kai musulunci, to musulunci yana da ka'idoji. Mu duk wanda ya ce zai musulunci za mu ce to baka isa ba, sai dai ka yi shi yadda musuluncin ya ce a yi shi. Ai wannan ka'ida ce. In ka ce za ka bi ai kuma ka lura duk mutumin banza da ya tashi sai ya fake da wato constitution. Ai constitution ya ba kowa dama ya kaza. A baka da gaskiya kenan. Yanzu ba cewa aka za a hana ka ba, cewa aka ka zo ka kare tukunna. In ka kasa karewa ne sai a hana ka. To amma duk su rude suna ta magana constitution, ai constitution din Najeriya hana. Kai ka da constitution din Najeriya a cikin Qur'ani? A Qur'ani an Allah ba ya ce duk wanda ya da constitution din Najeriya ma kafiri ba ne ba? To me yasa kai da constitution din Najeriya? Sai a nan ne suka yi da constitution din Najeriya. Duk sun rude. Ai constitution din Najeriya ba kowa dama ya hidima addinin shi, ai kaza kaza, dan me za a zo a ce za a tsiye shi? Za a tsiye shi. Wannan sharaɗin wai sun ba da sharaɗa abu na wai su abin sharaɗan su dole shi idan ya zo ya tsaya adadin mutanen da mu muka ba da adadin. A'a, mu fa dukkaninmu ne nan muke kalubalanta shi. Duk wani ahli sunna yana kalubalantar shi wannan Maskatul Kazzabi cewa ba mu yadda da shi ba, ba mu yadda da abin da yake yi ba, kuma zai kawo hargitsi da hayaniya. Ko mu mun san tarihin su, asali mummunan tarihi ne, tarihin yan tatsi ne. To shi yasa ba mu yadda ba, mu so a maimaita wannan a Najeriya. Sun saboda haka ko mutum nawa ne suka ce suna ƙara mutum, ai ba za ka zo ka ce wai dole sai dai a ware wai da wani da wani. A'a, adadin mutanen da suka ce suna ƙara mutum nan dole a ɗauko su. Shi shi kaɗai muka ce muna ƙara. Dan haka duk wani in tashi ta ce zo shi ma mai ƙara shi. Kuma ba laifi ba ne ku samu wani mutum ɗaya ku ce kuna ƙara shi a cikin mu. Mu yanzu ƙara shi muke yi, muka ce dole a sashi ya zo abin nan a zauna. To dan me za ku ce adadin mutanen da muka kawo shi ba zai kawo? Wannan akwai shirme a ciki. Sannan kuma za su zo da lauyoyinsu, saboda hidima ce duk ta abin nan tsari ne, sun riga sun tsara shi, dole abin da suke so na rusa addini sai shi. Sannan a yi kaza, duk wannan ka'idojin na banza ne, na shirme, ka'idoji ne na shirme. So amma abin mamaki wa yanda kuwa sun halaita suna magana su ba da su ba. To kada Allah ya sa ku zo. Dama mu duk wani dan bida da abin ai ba mu jira shi, ba ma neman taimako da shi a nan, dole sai yayi wannan. In kaga mun yi sai abin da ya kama dole ne, kila in mu ne kadai ba za a yi abin ba za a yi consider namu ba. Dole sai an ga abin nan wannan da wannan abin in baki yawa. Amma dama ko an zo ai ko an ce a kawo yan ɗariƙu yanzu a jihar Katsina, faɗi mun wani ƙwara ɗaya, wani ɗan ɗariƙa ƙwara ɗaya, malamin ɗariƙa ƙwara ɗaya kaf a jihar Katsina wanda zai iya faɗin wani abu a wannan abin in ma za a yi muƙabala da Maskatul Kazzabi. Waye? Faɗi mun wani ƙwara ɗaya, ba a Funtuwa na ce ba, a jihar Katsina gaba ɗaya. Waye mai wani mai ƙwari wanda zai iya magana akai? Ba su iya dama. Ko an zo dama su ne su abin ko su riƙe littafi ko kuma su zauna su ma dai kawai abin su zama witness, shaidu kawai. Saboda haka mu dai muna nan muna roƙon jama'a a taya da addu'a. Yanda aka ce za a zauna da mutumin nan, to ai addu'a cewa Allah ya ba da iko a zauna da shi. Abin da yasa in ba yanzu yadda Amnesty nan ta fara magana da wayannan kiristoci da yan ɗariƙu suka fara magana, haka za su ci gaba da yi. Dole so suke sa ma gwamnatin jihar Katsina pressure ta yadda ba za a yi zaman ba, saboda sun san dama addini yake rusa kuma aiki ne aka bashi. Yanzu kun ga nan abin da ya fara sa hoton abin nan wata mace, abin da matar shugaban kasa, yana cewa wai yan Izala sun ce jinin ta ya halatta. So duk akwai manufa akan wannan, mu mun riga mun sani, mun san manufar shi. In ka alakanta wannan maganar da kuma rubutun da na jiya, za ka gane karatun. To shine Allah ya ce wala in ataita allazina utul kitaba bi kulli aya, da kai annabi zaka zake.